Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'awatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya al'ummar musulmi, barkanmu da wannan yanayi da wannan lokaci da kuma halin da muka samu kanmu a ciki. Muna yi wa kanmu duka baki ɗaya fatan alkhairi. Wannan annoba da aka shiga ciki, Allah ta'ala iyaye mana ita baki ɗaya. Kuma kamar yadda muke faɗa, muna samun umarni daga ɓangarori guda uku. Muna samun umarni daga malamai akan mu ƙara imani da Allah, mu ƙara imani da ƙaddara, mu ƙara yin sadaka da tuba da istighfari da salatin Annabi da hailala da addu'o'i na neman tsari da kuma yadda da ƙaddara. Sannan muna samun bayanai daga jami'an kiwon lafiya akan mu tsaya mu kula da ƙa'idodi da suke gaya mana, waɗanda za su taimaka mana wajen kawar da wannan annoba. Sannan na uku, muna samun bayani daga hukumomi da gwamnatoci kan cewa mu zauna a gida ko mu bi ƙa'idodi kaza. Waɗannan dokoki guda uku ko ɓangarori guda uku duka wajibi ne mu yi biyayya ga malamai akan abin da suke gaya mana a babin malanta, sannan mu yi biyayya ga jami'an lafiya akan abin da suke gaya mana a babin kiwon lafiya, sannan mu bi biyayya ga gwamnati abin da suke gaya mana akan ƙa'idodi, domin su Allah ya ɗorawa nauyin kula da dukiyar mutane da lafiyarsu. Muna fata Allah ta'ala ya takaita mana wannan musifa, inda bata je ba Allah ya tsare ta, inda ta je kuma Allah ya yi ta baki ɗaya. To ganin mafi yawa yanzu an fi shagala da zaman gida da kuma wato mutum ya keɓance kansa, ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya. To shi yasa na ɗauko wannan ƙaton littafi wanda kuna ganin sa a hannuna, yana da shafi 1260, kuma shine juzi'i na ɗaya. Akwai juzi'i na biyunsa, gashi nan. A wannan littafi gabaki ɗaya an wallafa shi ne domin magana akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mausu'atu ahadisi shama'ilin nabawiyya ash-sharifa. Malaman da suka taru suka tantance wannan sun duba littattafai na hadisi sama da 50, sannan kuma sun ce sun bibi wasu littattafai daban-daban wanda suka tantance hadisi 90,000. A cikin wannan hadisai 90,000 suka tantance duk wani hadisi da yake da alaƙa ko bayani akan wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shama'il ɗinsa. An san abubuwan da aka ruwaito mana da game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun kasa shi kusan kashi 10. Kashi na farko shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke cike da fasaha, suke cike da ilimi, suke cike da gaskiya, suke cike da koyarwa, suke cike da darasi. Sannan na biyu, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi uku: ayyukansa na halitta da ayyukansa na zamantakewa da kuma ayyukansa na koyar da ibada. Duka waɗannan ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan. Sannan ɓangare na uku, abubuwan da aka yi a zamani ko a gaba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna goyon baya ko yadda ko yayi shiru, domin manzon Allah sallallahu ba zai shiru akan abin da ya san ya sabawa abin da Allah ya ce ba. Da haka waɗannan abubuwa guda uku: as-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqdiriyya. Sannan sai na huɗu da na biyar shine abin da ya shafi halittar manzon Allah da halayensa, wato sifatuhul khalqiyya wa sifatuhu al-khuluqiyya, wato abin da ya shafi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yadda Allah ya halicce shi tun daga tsakiyar kansa alaihi salatu wasalam har zuwa kafarsa, dukkan siffofin jikinsa da yanayin kyau da kamala da cika da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a yi wani cikakken mutum mai kamala, mai daraja, mai kima, mai kyau, mai kyan gani, mai kyan hali kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan abu na biyar shine sifatuhul khuluqiyya, abin da ya shafi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai gaskiya, mai cika alkawari, mai amana, mai son jama'a, mai tausayi. Ya zauna da iyalansa, ya zauna da matansa, ya zauna da abokansa, ya yake gudanar da rayuwarsa gabaki ɗaya ciki da waje. To sannan kuma sai abin da ya shafi Wato siratun Nabi sallallahu alaihi wasallama qabla al-bi'sa, wato tarihin Annabi kafin a aiko shi har zuwa cikarsa shekara 50, har zuwa cikarsa shekara 40, da kuma shekara 13 da ya a Maka bayan aiko shi, da shekara 10 da ya a Madina bayan hijira. In ka haɗa su shekara 63. To ya ya rayu shekara 40 kafin a bashi annabta, da kuma shekara 23 da ya yi a lokacin da aka aiko shi da saƙo ya isar. Zaman Maka shekara 13, zaman Madina shekara 10, shekara 23 ya yi aiwatar da su. Sannan kuma siratuhu ba'adal ba'asati, sira Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi. To ƙarƙashin wannan aka fitar da shama'il da dala'il da khasa'is. Dala'il su ne abin da ya shafi abin da ke ƙara tabbatar da annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na mu'ujizozi da ayoyi da Allah ta'ala ya bashi, su ne dala'ilin nubuwa, ko littafai tili akai. Sannan akwai shama'il, tadodi, al'adu, halaye, halitta, zamantakewa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ban sha'awa, mai ban ƙaye, mai ban mamaki, wanda yake kunshe da ilimi da koyarwa da haƙuri da sadaukarwa da dukkan abin da ɗan adam yake so ya koya dangane ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma akwai khasa'is, abubuwan da suka keɓanci manzon Allah shi kaɗai, abin da Allah ta'ala ko ya halatta masa bai halatta kowa ba, ko ya halatta kowa bai halatta masa ba, abubuwan da suke khasa'is al-kubra, abubuwan da ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da dala'il da shama'il da khasa'is, sifatuhul khalqiyya, sifatuhul khuluqiyya, asira qabla al-ba'sati wa sira ba'da al-ba'sati, aqwaluhu, af'aluhu, taqariratuhu, duka waɗannan abubuwa su ne wanda wannan littafi da kuke gani ɗirkeke wato ya kawo, wanda na gaya muku mujalladi na ɗaya gashi yana da shafi 1260. So da haka za mu ɗauki fasali na farko mu ji me ya ƙunsa a cikin wannan. Kawai mujalladi na farko ya kawo fasulla waɗanda suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ji daɗin karanta wannan littafi saboda yana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka ƙara san Annabi, za ka ƙara ƙauna Annabi, za ka ƙara girmama Annabi, za ka ƙara bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, ciki da waje, ido rufe za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka ji wannan littafi. Da haka za mu fara da babin farko, wanda a babin farko abinda malam ya mai da hankali a kai shine magana akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunayen manzon Allah da alkunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane ga wannan. Dama abin da Laraba suke cewa a babin farko shine annasabu wa sharaf, ko alhasabu wa nasab, kai waye, kai dan waye. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shi kuma shine dan manyan mutane wanda ya fito daga zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda haka ta nasaba babban mutum ne, ta shi kansa babban mutum ne. Allah ta'ala bai wata halitta mai girma mai daraja ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin abin da Allah yake ba mutum ya ɗaukaka shi shine ya yi shi mutum, ya yi shi musulmi, ya yi shi annabi, ya yi shi mursali, ya yi shi khalil. To khalil ɗin nan shine ƙarshen soyayya da girma, wanda ba wanda ya samu wannan daraja sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi ya ɗara shi da maƙamul Mahmud, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wata kujera ce ba wanda zai same ta sai mutum ɗaya tak, kuma ina fata ni ne. Da kan an kira sallah, kun ji an gama kiran sallah, ku ce: Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati qa'ima ati Muhammadin wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. Yace mai karanta wannan bayan ya ji kiran sallah hallat da hu shafa'ati. To an fara da alfaslul awwal, sharafu nasabin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fasali na farko yana magana akan darajar nasaba, wato ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da magana akan asma'uhu wa kunyatuhu, abin da ya shafi sunayen manzon Allah da kuma alkunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malam ya fara da kawo mana wani dogon hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito. Wannan hadisi wato an rawaito shi ne daga Abu Sufyan bin Harb. Kun san Abu Sufyan bin Harb sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa, wato Abdulmanaf. Abdulmanaf yana da 'ya'ya guda biyar, wato akwai mata akwai maza. Manya-manyan 'ya'yansa akwai Abdushams, akwai Naufal, Akwai Mutallab, akwai Hashim, akwai wani ɗan ƙarami da shi ya rasu yana ƙarami. Da haka waɗannan hudun su ne suka shahara a 'ya'yan Abdulmanaf: Abdushams, Naufal, Mutallab da kuma Hashim. To a nan shi Abu Sufyan ya fito ne ta ɓangaren Abdushams, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ne ta wajen wato Hashim. Kun ga kenan in aka zo kace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi dan Abdulmuttalabi dan Hashim, sai ka ce Abu Sufyan bin Harb bin Umayya bin Abdushams. Kaga kenan sun haɗu a kakanni, wato kakansu ɗaya shine Abdulmanaf. To shine yake cewa anna Hirakala arsala ilaihi fi rakabin min Quraishin, wato tafiya ta kama shi zuwa yankin ƙasar Sham. A lokacin ƙasar Sham tana ƙarƙashin mulkin Romawa. To a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ma sarakuna wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Dama manyan dauloli masu ƙarfi masu faɗa a ji a yankin a lokacin shine daular Farisa da kuma daular Rum. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Duk sarakunan duniya gaba ɗaya Annabi ya aika musu wasiƙu. To a lokacin da Annabi ya aika wasiƙar nan, shi sarki bayan ya karanta tasa wasiƙar bai yi saurin mai da amsa ba, sai da ya jira tukunna Larabawa suka shigo ƙasarsa kuma aka ce masa akwai Ƙuraishawa. Sai ya ce to a kira wasu zai musu tambaya game da wani abu da ya shina a cikin littattafansu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko za a dace shine annabin da annabawan da suka gabata, su Annabi Musa, su Annabi Isa, suka yi bishara da zuwansa. To sai aika a cikin wasu ayari wanda suka tafi kasuwanci, wanda shi Abu Sufyan shine madugun wannan tafiyar. Wa kanu tujjaran bisham, sun kasance 'yan kasuwa ne da suka je ƙasar Sham domin yin kasuwanci. To shine sarkin ya kira su zai musu tambaya akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fil muddati allati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma da fiha Aba Sufyan. Wannan ko ya faru ne a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Dama an dan samu tattaunawa wanda mun zo sulhu Hudaybiya za ku ji hikimomi sama da 100 wato da ke ƙunshi a cikin wannan sulhu da Annabi ya sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Qurayshawa. To a lokacin da ake tsakanin yanayin wannan sulhun, a lokacin su kuma su Abu Sufyan din suka tafi kasuwanci zuwa yankin wato Sham, suka haɗu da wannan ya kira su da su da Qurayshawa. Fa atauhu wa hum bi Iliya. Shi kuma lokacin yana Iliya, shine Baitul Maqdisi, yana Baitul Maqdisi a lokacin ya ji labarin sun zo, yasa aka kirawo su domin ya musu tambayoyi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'ahum fi majalisihi, sai kirawo su fadarsa inda yake da fadawansa, inda yake sarautarsa, yasa aka kirawo su. Wa haulahu uzama Rum, a lokacin da suka zo kewaye da shi duk manyan Rum ne, wato masu mukamai da masu sarautu da masu title iri-iri suna tare da shi. Sun da'ahum, sai da aka gama taruwa sai ce a shigo da waɗannan Larabawan zai musu tambaya. Wa bi abi turjumanihi, yasa aka kira man mai masa fassara, tunda shi yana jin Romanci ne, su kuma suna jin Larabci. To dole sai an samu wanda yana jin yaren guda biyu, in shi ya faɗa ya fassara musu, in su sun faɗa ya fassara masa. Ashe kun ga aikin tarjama ba yau aka fara shi ba, an fara shi tun tsokaci. Haka sai kira su, faƙala ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun. A cikin ku wane ne yafi kusa da wannan mutumin da yake cewa shi annabin Allah ne? Wa yafi kusa da shi a cikin ku? Wane ne in an bi nasaba za a samu sun fi kusa da ina da tambayoyi da zan masa, na fi son na kusa da shi. Faƙala Abu Sufyan, faƙultu ana aqrabuhum nasaban, sai ce ni na fi su kusa da shi. Faƙala udnuhu minni, sai ce to ku matso da shi kusa da ni zan masa tambayoyi. Wa qarribu ashabahu, kuma ku kusanto da abokansa su tsaya a bayansa. Faj'aluhum inda zahari, ku sanya shi a kusa da kafa su tsaya a bayansa dab da shi. Sun maƙalar turjumani, sai ya gaya mu mai masa fassara, qul lahum inni sa'ilun haza an hazar rajul, ka gaya musu su abokan nasa zan tambayi wannan mutumin akan wancan annabin da ya aiko min wasiƙa. Fa in ka zaba ni, in yayi min ƙarya, fa kazzibuhu, ina so ku ƙaryata shi, ku ce wannan magana da ya faɗa ƙarya ce. Fa wallahi laulal haya'u, ice wallahi in ban da kunya, min an ya asiru alayya kadhiban, kas su gano ni maƙaryaci ne, la kazabtu alaihi, da na masa ƙarya.
Wannan darasi mai yawa, ga ƙiyayya a lokacin, ga gaba, ga kowa yana so ya murƙushe ɗan uwansa, amma an sharɗanta masa in yayi ƙarya a ƙaryata shi. Da haka ya ce in banda an samu wannan sharaɗi, da a cikin amsoshin da ban bayar sai na faɗi abin da ba gaskiya ba. To nan za mu tsaya, sai ku saurare mu don ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, wanda magana ce kawai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga nasabarsa. Za mu ci gaba da yi, ba gajiya za mu ba, duk da girman littafin haka za mu ci gaba insha Allahu, don magana akan annabi daɗi gare ta ba a ƙoshi. Nan za mu tsaya sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.